Mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Za ku ji jajen da gwamnan Edo ya zo yi har a cikin jihar Kano bisa yadda yake neman sasanci ga mai girma gwamnan jihar, wato Abba Kabir Yusuf. Kun ji maganarsa kuma kun ji cikakken bayanin da gwamnan Edo ya zo yi har cikin jihar Kano domin tabbatar da gaskiya, ka tabbatar da ba ƙarya muke ɗora ba, kuma ba gaskiya ba shaci faɗi muke ɗora ba. Ka shiga cikin bidiyon nan ka ji maganar gwamnan Edo a yanzu yanzu. Ga ta nan za mu samu ku.
Baro. Tashi lafiya? Alhamdulillah.
Maganar gwamnan Edo kenan kuka saurara bisa yadda ya zo jihar Kano yake neman afuwa kuma yake neman haɗin kai ga shugaba, wato gwamna Abba Kabir Yusuf. Yake ba wa Abba Kabir Yusuf haƙuri kuma yake cewa abin da ya faru bai san zai faru ba, kuma abin da zai faru Allah ƙaddara dole sai ya faru. Wannan dalilin da yasa abin da yasa gwamnan Edo ya zo jihar Kano ba komai bane ba saboda kar gaba ta ƙullu tsakanin Edo da jihar Kano. Hakan ne yasa gwamnan Edo ƙafa da ƙafa har cikin jihar Kano ya zo iya neman wa ɗan uwansa afuwa da rahama bisa yadda yake wa mai girma gwamna bayani ya haƙuri da abin da ya faru. Ya ce wallahi tallahi ba da saninsa ba kuma bai san abin zai faru ba. Ya ce inda ya san abin zai faru, ya ce da tuni an yi maganinsa, har yake misali da wasu abubuwa. Ya ce ka je ka tambaya a Edo duk wanda ya san ni bana ɓarna sai dai na gyara. Gwamnan Edon ya nuna fushinsa sannan kuma ya nuna alhininsa ƙarara bisa yadda yake jajantawa jama'ar Kano, yake ba su haƙuri kuma yake ba mai girma gwamna haƙuri. Ya ce ya yi haƙuri, in dai wannan abun ne insha Allahu ya zama farko kuma ya zama ƙarshe, in ji gwamnan Edo kenan. Ya ƙara ga Abba Kabir Yusuf magana wata mai daɗi, ya ce masa me zai hana duk abubuwan da zai faru idan za a yi shawara a yi da a su dinga yi tare, saboda ya ga mulkin shi a jihar Kano iya burge shi bisa yadda ya ga jama'arsa suke jin maganarsa kuma suke ba shi girmansa a matsayinsa na shugabansu. Wannan abin da gwamnan Edo gani a jihar Kano abin ya burge shi, sai ji da ma shi ke da wannan kwarjinin a Edo da ba haka ba. Ya ce shi tun da yake yawo a duniya bai taɓa ganin gwamna irin gwamnan jihar Kano bisa yadda talakawansa suke yi masa biyayya. Wannan abun ne ya burge gwamnan jihar Edo, sai ya ji dama shi ne a Kano ba a Edo ba, bisa yadda ya ga abun, ya ga karrama kuma ya ga harka ta mutunci kuma ya ga yadda idan Abba ya ce a yi a yi ake, in ya ce a bari kuma ake bari. Abubuwan da gwamnan Edo ya kasa samu a Edo gabaki ɗaya kenan. Ya ce a kaso 10 in ya ce a bari kaso 5 ake bari, kaso 5 ba a bari. Amma kuma ya ga a jihar Kano Abba ko ɗaya ya ce a yi sai a bar ɗayan, idan ya ce a bari kuma an bari kenan. Kun ji abin da gwamnan Edo ya faɗa akan Abba Kabir Yusuf, har yake cewa gaskiya da a ce akwai irin su Abba Kabir Yusuf a Najeriya ba ma a Kano ba, to da Najeriya za ta zama clear is clear. Har yake wa Abba fata na alkhairi, yake ce ma Ubangiji Allah ya cika maka muradinka na zama president, saboda in ka zama president a Najeriya to fa talakawa ba ma iya na Kano ba, na duka duniya za su tabbatar da Balaraben gwamna ya.